Ni da ya Sadam, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni da ya Sadam, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne dai inda Ummi ta ce, wai dan Allah da gaske ke ya Sadam ya zo? Sai da ta ce, lallai Ummi, dama ina miki ƙarya ne? Ummi ta miƙe da sauri tana jan hannun ta ce, tashi to mu je na gan shi don Allah kin ji? Sai da ta kalle ta ce, wai don Allah wannan rawar jikin da kike yi na menene? Ni ba na son rashin kamun kai fa. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ummi ta ce, wani irin rashin kamun kai? Dan ma kin ma samu zan je na gan shi na ma fasa zuwa. Sai da ta ce, to yi haƙuri tashi mu je, amma dan Allah ki komai a natse, kar ki tsaya kina washe baki kina masa wani kalan kallo, kin ji? Ummi ta ce, wallahi sai da baka da mutunci. Dariya suka yi sannan suka fita tare. Sai da ta yi wa babarsu Ummi sallama suka fita. Tun daga nesa sai da ke nuna mata shi, Ummi sai kallon majalisar da take tana so ma ta tantance waye ne ma Sadam daga cikin jama'a. Sai da ta ce, gashi can mai koriyar riga a jiki da wando irin na sojoji. Ummi ta ce, na gane shi, wai gaskiya sai da kin dace da miji dan gayu dan birni gashi kuma soja. Sai da aka yi dariya kyal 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 kyal. Sadam takaici kamar ya kashe shi, yana daga inda yake yana hango sai da na nuno shi da hannu, sai ka ce wata 'yar ƙauye. Ɗauke kansa yayi saboda tsabar bakin ciki, shi kuwa Kaftin Habu dariya kawai yake musu. Garin kallonsa kafarta guda ta subuce ta faɗa ramin kwata, ihu ta kurma ta riƙe hannun Ummi. Yana kallon abin da ke faruwa ya ce, Allah shi ƙara. Ɗauke kansa ya kuma bai yi niyyar miƙewa ba. Habu ne ya miƙe da sauri ya isa gurin. Yayi yayi ya jawo kafar Sayyida ya kasa, sai kuka take. Ummi duk ta bi ta yi kalar tausayi. Kaftin Habu ya isa inda yake zaune ya ce, haba aboki ka tashi mana. Ka je ka ciro mata kafar yarinyar nan fa, garin son da take maka ne ma ya sa ma fa ta faɗa cikin rami, haba dan Allah ka yi haƙuri ka ji. Rabu da ita Habu, idan ta gaji za ta fito da kanta. Na ji daɗi ma da ta faɗa cikin ramin. Habu ya ce, baka da imani wallahi. Komawa ya gurin yana janyo hannunta ta miƙe, ta miƙa hannunta kuka take har da mama jina. Kaftin Habu ya koma gurin su. Sai da ma ya nuna masa ɓacin ransa sannan ya miƙe iske gurin. Tana ganin sa ta sake ja langwabewa tana kuka, kafar wandonsa ya tattare ya afka ramin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya saɓa ta kafaɗarsa ya kama ya fita. Sai ya da riƙe shi ta gam tana sauƙi ajiyar zuciya. Ko da ya nufi sauke ta ma sai ta riƙe shi ta dinga cakwaikwai masa riga haɗe da riƙe masa wuya. Dole haka ya haƙura ya nufi cikin gida da ita a kafaɗarsa. Baba Ladidi ta saka salati tana faɗin, me zan gani sai ya da kika fa kwata kika faɗa. Ya dire ta a ƙasa ya kama hanyar rijiya. Ruwa ya ja ya wanke jikinsa ya nufi masaukinsa ya sanja kaya. Ya fita hannunsa riƙe da kayan da suka ɓaci, gabanta ya zube su, fuskar nan tashi a murtuƙe ce, gashi nan ki wanke min su tas, maganin marajin magana kenan. Ni na ji daɗi ma da kika ma faɗa rami, da karyewa ma kika yi ma da kowa ya huta. Baba Ladidi da Baba Barka suka sanya salati jin abin da ya faɗa. Da sauri ya fice daga gidan yana dariya, ya san idan ma ya zauna to za su caccake shi ne a banza. Baba Ladi ta ce, haba jama'a, wannan ƙiyayya ta yi yawa, yarinya tsautsayi ya same ta amma ka ce da ma karyewa ta yi, ai kuwa ba fata kake yi ba ko? To ba karyewa za ta yi ba, sai dai an ɗaura auren nan wallahi in ya so ma sai ka ajiye aikinka ka yi jinyarta, ko da ma ta karye ne sha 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 kawai. Wannan ai mugun nufi ne, kuma ka jibgo mata wanke ma kayanka masu nauyi irin wannan ka ce ma wai ta wanke maka saboda rashin son gaskiya. Ni kam jikina ya so masanyi da al'amarin nan wallahi, Babu Marka ta faɗa. Aikin gani da yake ya san bashi da gaskiya ai ya gudu. Allah dai ya kyauta shine abin da za mu ce kawai. Ummi ta dinga matsa ma Sayyida tana matsa ma kafafuwanta har ta ji daɗi ma, kana ta zuba mata ruwa ta wanke jikinta ta sanyo wasu kaya ta fito tana faɗin, baba batun kilin ɗin da zan yi masa wankin da shi a bani. Baba Ladidi ta buɗe baki tana kallon ta cike da mamaki ta ce, ashe da gaske wankin zaki masa? Sayyida ta zumbura baki. Baba ta ce, oh oh, ai ba hana ki na yi ba, duba duba gayi can za ki ga rabin omo ki ɗauka ki masa wankin da shi kin ji? Ni ba hana ki ne ba, ni tambaya na yi. Sai da ta ɗauko omo ta zuba ruwa ta wanke masa t-shirt ɗin shi da wandonsa ta shanya su, sannan ta wanke kayanta da suka ɓace. Ko da baba ma ta gama dahuwar kazar amare Sayyida bata sha wahala gurin Sayyida ba, a take ta cinye rabin kazar. Baba Ladidi ta ji daɗin sauran da ta rage, ta ce za ta ɗumama mata anjima ko kuma da safe. To, Kamar yadda ya yi wa Amina alkawari cewa bayan sallar isha'i zai saurari magana ta, hakan ce ta kasance. Yanzu suna tare da ita a babban ƙofar gida a tsaye ce, "Amina, gani ina sauraron muhimmiyar magana da za mu yi da ke." Kanta a ƙasa ta ce, "Ya Sadam, ba zan cuci kaina ba. Dalilin kenan da ya sa ma na yanke shawarar faɗa maka abin da ke damuna shekara da shekaru." Shiru tai tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce, "Ke nake sauraro, Amina." Ya ɗan soma fahimtar wani son ka nake da zuciya ɗaya. Ina fatan za ka haɗa ni da ni da 'yar uwata ka aura. A take yanayin fuskar sa ya sauya, ya sha kunu sosai, a fusace ce, "Ashe ni sa'an wasan ku ne ko, Amina?" Girgiza kai ta, idanuwanta na kawo ruwa. Ya ce, "To daga yau sai yau kar na ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinki. Idan ba haka ba ita ma sai da wallahi zan fasa aurenta. Ko an faɗa muku ni sa'an auren ku ne?" Amina ta girgiza kai ta ce, Dan kuna gani na don ma kuna gani na ko da yaushe shi yasa ma kuka raina ni," ya faɗa. Girgiza kai ta yi, ya ci gaba da cewa, "Ita ma sai ya da ita da babu a gurina duk ɗaya ne, domin dai ni babu wata mace a gabana. Ta nace sai ta aure ni, sun nace sai na aure ta, to babu abin da za su tarar sai ɓacin rai da damuwa, domin dai ni a yanzu ba aure ne a gabana ba. Dole su yi haƙuri. Saboda haka ina mai baki shawara da wuri ki je ki sami miji daidai da ke ki aura. Kar in ƙara jin wannan magana ta fito daga bakinki." Kuka take tana ba shi haƙuri, ko kallon ta ma bai yi bai kada kai ya shige cikin gida ransa a ɓace. Yana isa iske wani ɓacin ran sai ya gani zaune gaban Kaftin Habu suna hira, daga hira suke ta yi. Daga ita sai shimi mai siririn hannu, kanta babu ɗan kwali, wani sashi na jikinta ma ana gani. Idon sai ya kaɗa yayi jajir. "Ke mara hankali," maganarsa ta sa suka juyo gaba ɗayansu a razane. "Tashi dan ubanki, ko na zo na ɓaɓɓalla ki wawuya kawai." Yana faɗa ya nuna yadda ma zai ɓaɓɓalla ta da hannunsa. Da saurinta ta miƙe, ya saurin rintsa idonsa ganin gwiwowinta duk a waje. Ido jajir yake kallon Kaftin Habu da ya sha jinin jikinsa. Jikinsa na kyarma, ya isa gurin, kafa ya saka ya harbe ta. "Tashi!" Ta kwala ihu. Baba Ladidi ta miƙe zaune da sauri tana mutsitsika ido ta ce, "Wai hayaniyar me nake ji ne? Bacci ya soma ɗauka na, amma kun bi kun dami mutum." Sai da na kuka ta ce, "Baba, kin ga abin da zai saka min da shi ko? Bayan na gama wanke masa kaya ya zo yana duka na da kafarsa." Baba Ladidi ta kalle shi, jikinta sai kyarma yake, ta ce, "Wai mene? Sadam, dan Allah ka dinga sanya wa zuciyarka tausayi mana, dan Allah ka ji me ta yi maka ma tukun?" Ba tare da ya ce mata komai ba ya nuna mata hanyar ɗaki cikin azababbiyar tsawar da ta tayar da Baba Marka. Ya ce, "Za ki wuce ko sai na yi filla filla da ke a nan gurin?" Da gudu gudu ta shige ɗakin. Ta afka kan gadon ƙarfe tana kuka. Masaukin su ya shiga yana wani irin huci. Baba Marka da Baba Ladidi suka dinga mayar magana suna mamakin abin da ya jawo wannan hargagin. Shi kuwa Kaftin Habu tuntuni ya riga ya harbo jirgin, ya san mutumin sa yana da kishi sosai, musamman ma akan kansa da abin da yake so. Wannan yana nuna masa cewa yarinyar ma ba ƙaramin matsayi take da shi a cikin zuciyarsa ba. Baba Ladidi ta ce, "Gaskiya mai gidana, ka dinga tausar zuciyar abokinka. Baƙin hali ne da shi." Habu ya dinga dariya yana ba su haƙuri sai da ya ga kowace mata ko mata kwanta, sannan ya musallama ya bi bayan Sadam ɗin masaukinsu. Yana shiga ya tarar da shi da karan sigari a hannu yana ƙoƙarin kunnawa. Fisgewa ya ce, "Za ka sha sigari a gidan tsofaffi? So kake su kwana suna tare kenan ko?" Hannu ya ɗaga masa, "Malam, saurara don Allah. Kai ma san ma baka da kirki wallahi, kuma daga yau na san irin zaman ma da zan yi da kai." Kaftin Habu ya ce, "Sarkin kishi kenan, ana so ana kaiwa kasuwa. Ni da kake zargi ban wani kalli jikinta ba, ballanta na ma in ɗarsa wani abu a raina. Ka san dai ba halina ba ne." Cikin hayaniya ya ce, "Me yasa ma da ta zo ma gurinka ta zauna ma baka bar gurin ba, sai ka zauna kana ƙare mata kallo bayan ka san yanayin suturar da ke jikinta?" Kaftin Habu ya saki baki kawai da yana kallon sa, sai surfa masa bala'i yake. Da ya gaji ma da sauraron sa kawai sai ya haye katifa ya juya masa baya yana faɗin, "Idan ka gaji ka yi shiru ai." Haushi kamar ya kashe shi, ai kuwa bai yi shirun ba, mita kawai yake, zuciyarsa na ingiza shi ya bi yarinyar ɗakin Baba Ladidi kawai ya ci ubanta ko zai wuce. Ai kuwa haka aka yi, miƙewa ya hankali ya fita. Duk sanyi, duk su Baba Ladidi sun yi bacci, har da ma Baba Marka. Kai tsaye ɗakin Baba Ladidi ya nufa, duhu sosai a ɗakin, ya fita da wayar sai kunna. Kwanciya da ta yi sai da ta kusa sumar da shi, cinyoyinta duk ya bi yana wa waje, duwawunta mai faɗi ga tudu. Gabansa na faɗuwa ya kashe hasken wayar ya nufi gadon kai tsaye ya kwanta a kanta ya sauke mata nauyinsa gaba ɗaya. Ƙoƙarin birkito ta yake ta buɗe idonta, jin ƙamshin turarensa ya sanya gabanta faɗuwa. Wai! Kafin ma ta ƙarasa ya sanya hannuwansa guda ya rufe mata baki ya birkito bayanta a ƙirjinsa. Sai ya sanya ƙafafuwansa ya harɗe nata ƙafafuwan. Ɗaya hannunsa da ya baya Baya aikin komai. Shi ya zura a cikin rigar ta, ya damƙo ƙananuwan nonuwanta yana mulmulawa. Idan ya murza wannan sai ya murza wannan. A maimakon Sayyada ta ji zafi, sai ta dinga jin wani irin daɗi. Kafin ya ankara ya ga yarinyar ma na son tana sassanƙame masa a jiki, tana wani irin miƙa tare da sakin numfashi. Ganin irin abin da take yi ne ya sa ya yi saurin ingije ta daga jikinsa, sai ta sake maƙale shi tana ƙara rirriƙe masa wuya. A hankali hankali a tashe ya fara lalubar wayarsa kan gado, ya samu ya ɗauka ya kunna haske, yana kallon yanayin fuskarta sai gaban shi ya faɗi. Yanzu kamar wannan yarinya sai da ta san wani abu. Wai tambayar kansa yake yana mamaki, ture ta yake tana ƙara shigewa jikinsa. Gadon ƙarfe na Baba Ladidi sai ƙiƙi yake, Sadam kuma yana so ya ƙwace kanshi, sai gado yana ƙi ƙi ƙi. Takaici ya biya ishe shi, bai san ma san da ma ya waske mata mari da fiska ba. Da sauri ta dawo hayyacinta ta bi shi da kallo, idanuwanta duk sun bi sun wani jirkicewa. Sauka ya daga kan gadon yana gyara wuyar rigar, sarara yake watsa mata ya ce, banza fitinanniyar kawai. Sai da ta saka kuka tana dafe kumatunta. Ashe dama ba mafarki ma take yi ba, da gaske ne Sadam ɗin ne yake mata wasa da sassan jikinta. Da ƙarfi ta ce, ba ni bace fitinanniya, kai ne, kuma Allah ya isa. Karab a kunnen Baba Ladidi, dama bata da dogon bacci, tun lokacin da gadon yake motsi ta farka ta ba ita bata damu ba, saboda ta san wata ran Sayyada haka take da ta dinga mutsu mutsu a ɗaki, bata sani ba sai an danne Sayyada ne. Da sauri ta kunna torchlight ɗinta ta miƙe da ƙyar ta kama hanyar ɗaki. Daidai wannan lokaci shi kuma ya koma inda take yana faɗin, don ubanki wa kike wa Allah isa? Tana kuka ta ce, to me yasa ma zaka shigo min ɗaki da daddare har ma ka taɓa min jiki? Gabansa ya faɗi cikin hantara ya ce, a ina na taɓa miki jiki? Sharri zaki min? Ke ba kya da wani abu ma da zaki ruɗe ni da shi. Ganin yana nema ya maida ita sauna sai ta ce, wallahi ƙarya kake. Aiko ya sanya bayan hannuwansa ya kwaɓe mata bakinta, wanda ya daidai da shigowar Baba Ladi. Ta ce, asha asha, ashe dai masifar bata kwanta ba Sadam. Me ya shigo da kai? Cikin rashin abin da zai faɗa ya ce, ki tambaye ta. Sai ya kama hanya zai fita. Sai ya dana kuka ta ce, wallahi baba kar ki bar shi ya fita, ba shi da gaskiya. Baba Ladi ta ce, ai na ga alama ba shi, ba sai ma kin faɗa ba, na fahimta. In ban da jaraba me zai shigo da shi ɗakin nan da wannan daren? Sadan na jin su suna surutai ya kama hanya ya fita, bai ce musu komai ba. Baba Ladidi ta kalli Saida duk a firgice, gashin kanta duk ya biya tuje, ta ce, ki faɗa mini gaskiya ko wani abun ya miki, domin dai ban yarda da shi ba. Ta ce, babu abun da ya min, kawai dai ya shigo duba flask ɗin shayi ne wai zai sha, sai na ce masa ma ai baki dafa ba, shine fa yake ta masifa ba. Baba Ladidi ta sauke ajiyar zuciya tana ɗan ƙara nazarin ɗakin da ita kanta sai yadda ta ce, to ki kwanta sai da safe, amma don Allah ki daina biye masa kuna faɗa, ko kin manta aure za a yi muku ne, ki masa biyayya ba wai faɗa za ki rinƙa da shi ba. Ta ce, to insha Allahu baba zan yi. Tare suka fita, Baba Ladidi ta koma shimfiɗarta ta kwanta, ita kuma ta ɗauki buta ta nufi banɗaki. Ko da wasa bata ji motsin mutum a ciki ba, sai da ta tura sannan ta gan shi tik yana wanka. Allah ya sama babu haske sosai, amma duk da haka ta ga abin da ta gani. Cikin razana ta saki ƙofar ta koma da baya tana zara ido. Kaciyarsa da ta gani a miƙe shine abun da ya masifar razana ta. To me hakan yake nufi? Ita dai ta san ba haka kaciyar maza take ba, to shi tashi ya aka yi ta yi tsaye? Babu mai bata wannan amsa, sai gabanta ya dinga faɗuwa. Cikin ranta ta ce, kila bashi da lafiya ne, sai kawai dai ta je tausayinsa. Addu'a take masa Allah bashi lafiya tunda abin nashi ya tashi ya saya. Tana nan tsaye ya fita daga shi sai dogon wando da singileti, fuska daure ya zo ya gifta ta ya wuce. Ko da wasa ma ta ki dago kanta su da ido, ita tana ta addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah sarki. Tana ganin shigewarsa ta afka ban ɗaki, ko addu'a ma bata tsaya ta yi ba. Wandonta ta cire ta yi fitsari, ta saka hannuwa tana tsarki, kawai dai sai ta ji tana wanko wani abu mai ɗan yauƙi-yauƙi. Ta dinga wankewa sai da ta daina jin yauƙin abun a hannunta, sannan ma ta haƙura ta fita, jikinta duk a sanye. Ɗaki ta nufa ta cire wandon ta sauya wani, kana ta nufi wuri. Ta samu wurinta ta yi kwanciyanta, ta rungumi filo, tsananin sha'awa na damunta wanda ita kanta ta kasa tantance menene. Da ƙyar dai bacci ya ɗauke ta. To shi ma nashi ɓangaren hakan yayi, ya dinga fama da abun shi don ta miƙe masa sambal. Kawai dai yana tunano yanayin da ya shiga lokacin da ya haɗa jiki da yarinyar, taushin fatarta da yanayin yadda ma ya dinga ganinta da kuma yanayin yadda ta dinga narkewa a jikinsa tana mutsitsike shi, shine abun da ya ɗaga masa hankali. Dalilin kenan da ya sanya abun shi ya miƙe ya ƙi kwanciya. Ya dinga abun nan hakan katifa yana lumshe ido, gagarumin sha'awa ce ki ta taso masa, sha'awa ta shekara da shekaru wanda Sadan ya mamanta da ana yi. Ya sha wahala a cikin daren nan kafin nan ya samu ya dawo normal, bacci mai nauyi ya ɗauke shi.
Ba shi ya farka ba sai kusan 6 na safe ya tashi, don ma ba yanda Habu bai yi da shi ya tashi su je masallaci ba, ya kasa tashi saboda baccin da ke kansa. Idan da sallar yana idar da sallah ya fita, suka gaisa da kawu Tanko, kana ya shiga sauran ƙofofin suka gaisa da jama'a tare da yi musu sallama. Ko da ya da ƙofar su Baba Ladidi, sai ya tarar ta ɗora tukunyar kunu kan me ma ke kiran abun. Bai yi magana ba, ya ɗauki bokati ya juye ruwan, sai wani shan kunu yake yi. Ya je ya sanar da Habu, ya fita ya yi wanka, a cewarsa ma baya so ko minti 20 su ƙara a cikin garin. Kaftin Habu ya fita da shirin wanka, shi kuma ya kuma cika tukunyar ruwa ya ɗora kan wuta, ya ja tsaya haɗe da rungume hannu a ƙirjinsa kafatanin hankalinsa na kan ruwan da ya ɗora a kan wuta, ya ji motsi a bayansa. Sai ya dace ta fito da kai buyaya haka da shi da riga iya gwiwa, ya ji wani bala'in takaici ya kama shi, ɗauke kai ya dinga yi. Tana magagin bacci ta ɗauki buta cike da ruwa ta afka banɗakin. Razananniyar tsawa ta buga masa sai bu razananniyar tsawa ta buga masa, ya buga mata ne fa, amma wallahi ta buga masa aka rubuta. Sai butar ta faɗi, ai da sauri ta ja ta watsake ta tsaya tana kallon sa. Razananniyar tsawa ya buga mata sai butar ta faɗi, da sauri ta ja ta watsake ta tsaya tana kallon shi, ya dinga maka mata rara kafin nan ya mutse fuska ya ce, "Mahaukaciya mai bankaɗa banɗaki babu tambaya, to da akwai mutum a ciki." Sai ta yi saurin kallon ƙofar banɗaki ta ji motsin ruwa. Jiki a sanye ta sanya ta samu ta aje butar za ta koma ɗaki, domin dai ta yi bala'in jin haushin sunan da ya kira ta ma da shi, wai mahaukaciya. Yanzu ita ce zai kira da mahaukaciya? Ya dinga watsa mata wani irin kallo yana ya matsa fuska. Haka ta shiga ɗakin Baba Ladidi, ita kuma ta fita da ƙaramin bokiti cike da gasarar kunu. Sai ta gan shi ma tsaye ta ce, "A'a, gadi aka baka ne na ganka tsaye? Ko da yake ma na ma manta, kai yanzu ko shekara za ka yi a tsaye ba damuwa za ka yi ba." Shiru ya yi mata, ta zo ta buɗe tukunya tana faɗin, "Nasab, ruwan har ya gaji da tafasa ma." Tana buɗewa ta ga kurmammen ruwa a tukunya, kuma ma bai yi zafin kirki ba. "Da alama dai kai ne ka juye ruwan zafin nan ko?" Ta faɗa bayan ta ajiye abun da ke hannunta. A daƙile ce, "Kaftin Habu na juyewa, yana wanka, wannan ma da kika ɗora ni zan yi amfani da shi. Da sauri za mu ɗauki hanya." Ta ce, "To to to to, ko da ma na ji, amma dai kan ai ka bari dai ku karya tukunna ko sai ku tafi. Da ka bari ma na fara dama kunun tukun." Shiru ya yi mata, sai ta wuce ta ɗauko ɗayan abun ta zuba gawayi ta haɗa wuta tana faɗin, "Miskili kafi mahaukaci ban haushi. Ta inda Suleiman ya fika kenan, shi ana maganan arziki da shi." Sadam na jin ta yi share, Baba Marka ta fito da carbi a hannunta, da alama dai lazimi take. Suka gaisa, ta nemi guri ta zauna. Baba Ladi ta ce, "Kina jina da wannan bahagun mutumin ko?" Baba Marka ta ce, "Ina jin ku ai, na ji yana yau za su koma." Baba Ladi ta ce, "Tabbas, gashi nan ai a tsaye, da ba mu tashi da wuri ba ma, da ba mu tashi da wuri ba ma sai dai kan mu ga gida wayan sun tafi, sai ka ce ma wanda ake kora." Shi dai Sadam bai ce komai ba. Kaftin Habu na fitowa ya jure ruwan wanka abun shi, ya shirya tsaf ya fita. Suka gaisa da su Baba, ta zuba masa kunu mai zafi cikin jog da ƙosai mai zafi cikin wata Samira, ta ce, "To ka karya a natse kafin ya fita abokin naka, ka san halin shi." Tsaf ya fita cikin mig ɗin yadi Kashmir wanda aka yi masa ɗinkin kufta. Yadin ya yi masa kyau sosai, ya gyara sumar kanshi, dama shi ba ma abocin sanya hula ba ne. Yana fita tsakiyar gida ya ɗumame gidan da ƙamshin turare. Sadan ma abocin turare ne, kasancewarsa mutum mara son wari kowane iri. Yana da tsafta ta ban mamaki, farcensa ma abun kallo ne, farare tas tas da su. A natse duk ya biya gaishe su, yanzu fuskarsa ta ɗan sassauta ba kamar ɗazu ba. Dama Babu Marka ta haɗa masa abun kari, sannan ta zuba musu farfesunsu na jiya, ƙaton plate ta sanya. Sai tururi yake yi tamkar ma yanzu aka yi. Ta kawo masa manya-manyan gurasa masu kyau da taushi. Kunun ya sha sosai, bai kalli ma inda ƙosai yake ba, sai da ma ya hau yagar gurasarsa yana wangalawa yana sawa a cikin miya yana ci sosai. Girkin tsofaffin yake masa daɗi, shi yasa ma komai za su dafa su bashi yake ci ba tare da wani ƙyanƙyami ba. Ta fito daga ɗaki tana cika tana batsewa, ta yi wanka tsaf da shirin zuwa Islamiyya. Suka gaisa da Kaftin Habu a mutunce. Sadam ya yi tsammanin yarinyar za ta gaishe shi, sai ya ji shiru, ransa ya ɓace. Ya lura Sayyada ta gama raina shi da yawa.
Har ma ta gaidar da abokin shi ta kasa gaidawa da shi. Shi ya cika ya batse, ko da wasa ma bai kalli ma inda take zaune ba. Tana karyawa suna hira da Habu, ta saki jiki sai ɓaɓɓaka dariya take yi. Yana kammalawa ya miƙe ya shiga masaukinsa. Minti 5 ya fita da jakar kayansu ya kulle ɗakin da ki. Ya miƙa Baba Ladidi ya kalli Habu. A turɓune ya ce, idan ka gama zub da girman naka ko sai ka taso mu tafi. Kaftin Habu ya miƙe yana murmushi ya yi wasu Baba sallama, addu'a suka yi Allah ya tsare hanya. Sadam ne a gaba yana tafiya sawunsa ma na dukan ƙasa. Ka san ƙafarsa na taɓa ƙasa ko kuma mu ce yana dukan ƙasa kamar ma wanda zai ruga zai rusa gini in ya buga ƙasa haka zaka je. Saboda zafin nama. Shi kuma Kaftin Habu sai da ma ya tsaya suka yi sallama tsaf da su Baba sannan ya bi bayansa. Sai bayan motar su ta hau kan kwalta ne sannan ya sauke ajiyar zuciya. Kaftin Habu ya kalle shi a natse ce, dan Allah ka dinga sassauta zuciyarka wani abun mana abokina, na san akan abun da kake wannan hucin. Kar ka fa manta da cewa yarinyar nan fa bata waye ba, ba irin mutanen nan wanda ka saba sani ba ne. Wannan yarinyar da kake kallo akwai kuruciya tare da ita, zafin zuciya ba shine zai sanya ta dawo yadda kake so ba. Kai da kanka za ka dinga nusashe ta ga yadda za ta yi. Kar ki biye ma kaza, kar ki yi kaza, kin ji? Kar ki ina biye mata, ina koya mata mu'amala ne, amma yanzu kishi ba naka ba ne, ka ji ko? Ka daina, ka ji? Duk abin da za ka yi ka dinga koyar da ita, ka daina ɓata rai, ka ji? Wata ajiyar zuciya ya sauke ci Habu, kishin yarinyar nan matuƙa ban san ma me dalili ba, ko da kai na ga tana magana sai raina ya ɓaci. Yau da ban san ma waye kai ba, yau da ban san waye kai ba, sai na ɗora allon zargi na a kanka. To na san kai ba irin su ba ne, ba za ka tsare min, ba za ka taɓa yin abin da bai dace ba, za ka tsare min mutunci na da kyau. Abokina, ina jin tsoron aje sayyada cikin in aje sayyada a cikin barak ɗinmu. Yarinyar nan na da rawar kai sosai, kuma ka san akwai maƙiyana a gurin, sannan akwai 'yan iska irin su Shu'aibu. Duk sanda na tuna hankalina na tashi matuƙa, wallahi yarinyar nan bata da kamun kai, ina jin tsoro sosai. Kaftin Habu ya ce, ko me za ka yi, ka yi da kyakkyawar niyya, insha Allahu babu abin da zai faru. Ai akwai masu gadi, kuma ni ma kar ka manta nawa iyalin na ciki, insha Allahu babu abin da zai faru. Za ka sanya ido sosai, ni ma zan sanya ido. Allah zai tsare mana iyalanmu insha Allahu. Sadam ya ce, insha Allah, amma ka sani, ka san bana da sauƙi kan komai. Allah, duk wanda ya gangancin shiga hurumi na ranar sai dai uwarsa ta haifi wani. Kaftin Habu ya ce, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba. To da wannan magana dai Saddam suka rufe maganar suka shiga wata. Suleiman ya dawo daga ƙasar Hindu cike da nasarori na rayuwa, tsaraba yawa ‘yan uwa, matarsa aka yi wa sai ya da akwati guda biyu cike da hannu, ƙananuwan kaya su Pakistan irin na rigan Indiyawa da irin kayan su dai na kwalliya. Mahaifiyarsa ya ba wa akwatunan ya ce gashi nan a haɗa a laifin Sayyada. Hajiya Fatima ta ji daɗi sosai, tana fatan zumuncin yaranta ya ɗore har ma 'ya'yansu da kuma jikoki. Yau saura kwana 3 ɗaurin aure, ya dawo gida misalin ƙarfe 6:15 na yamma. Ya yi fakin harabar gidan suka gaisa da mai gadi, yana kallon motar Suleiman ya san ya dawo gari. Kai tsaye cikin gida ya nufa, yana hakimce kan kujerar hannunsa da ƙatuwar waya yana latsawa. Fuskarsa ɗauke da murmushi mai ƙayatarwa. Suleiman kenan matashi. Matan shi da yaran shi ba ƙaramin so suke mishi ba kama 'yan uwansa. Suleiman kenan cikakken matashin da 'yan mata ke so, ga kuɗi ga kyau. Sadam ya yi sallama na tsaye tsaya daga bakin ƙofa ya kwance takalminsa. Suleiman ya ɗago kansa yana kallonsa bai amsa sallamar ba. Ya ƙarasa babu yabo babu fallasa ya miƙa masa hannuwa. Barka da yamma, ya faɗa cikin wata buɗaɗɗiyar murya wacce ma kana jin sautinta za ka san babu wasa a cikinta. Cikin izza da baƙin ciki da hakimcewa ta alhazawan birni ya miƙa masa hannuwa. Da fatan na same ku lafiya, ya aiki, ina fatan dai komai lafiya ko? Hannunsa ya zare yana ɗan yamutsa fuska ya ce a yi aiki alhamdulillahi. Sai ya nemi guri ya zauna haɗe da ɗaure fuska tamau. Wannan ɗagawar da girman kan da izzar da Suleiman ke yi na masifar bashi haushi, wai shi nan mai kuɗi ya dinga wani abu wanda shi a ganinsa ma wannan abun da yake ma ba ƙaramin hauka ba ne. Shi ya sa ma duk sanda ma ya ga yana wannan iskancin yake mugun shan kunu, ya haɗe fuska tamau ya nuna masa shi ɗin banza ne, shi ɗin wofi ne. Suleiman ya aje wayar sai ya kalli Saddam da murmushi a fuskarsa ya ce, lokaci na ta matsowa ko? Idan na yi lissafi daidai yau saura kwana 3 ɗaurin aure, haka ne ko?
Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, tabbas ba yi makuwa ba. Haka ne, ranar Juma'a ɗaurin aure insha Allah. Murmushi ya yi, shafa sajensa, sannan ya shafa kansa akai-akai. Minti 5, 10 kana ya fara magana. Ya shafa sajensa a hankali. Wannan ɗabi'ar ma tana masifar bawa Sadam haushi. Sai dinga yin wani abu tamkar wani boss. Ya shafa saje, ya shafa kai, ya shafa fuska, ya murji nan, ya taɓa nan, haba. Ya ce, wai kai dan Allah me yasa ma baka jin shawara ne? Yanzu dan Allah da wannan aikin naka zaka iya riƙe iyali? Tuntuni na ce ka zo mu yi kasuwanci kaƙi, wai kai dole sai ka yi aikin soja wanda ma babu komai a cikinsa sai haɗari da tashin hankali. Kawai dai ka je a kashe ka a banza ya isa. Kafin ya ƙarasa magana ya katse shi a mugun fusace, ya miƙe tsaye ce sautin muryarsa da yadda ma ya yi maganar a zafafe shi ya fito da Hajiya Fatima daga kicin, jikinta na ɓari. Ta ce, me ke faruwa ne? Wai mama, wannan guy ɗin ina ruwana da shi ne wai? Me ya dame shi da rayuwata? Da abun ma da na zaɓa wa kaina, ina ruwansa da iyalina, ina ruwansa da aikina na soja? Na zaɓa wa kaina ne ba don kuɗi ba ko ɗaukaka ba, don na yi suna ko a sanni ba. A'a, na zaɓi aikin soja ne domin dai kawai na taimaki ƙasata, Najeriya. Wannan gardi ɗin ƙaton banza bai isa ma ya sauya min ra'ayi ba. Don haka ma mama, tun muna shaida juna ni da shi, ki ja masa kunne, babu ruwansa da ni. Ya riƙe girman shi. Idan ya sake ya faɗi a gurina, to wallahi zan bi ta kai in tattaka, babu ruwana. Ni ya daina faɗa min irin wannan magana da yake faɗa min. Maganar iyalina kuma babu ruwanka da ita. Me ya dame ka? Tunda dai ban zo na ce ma ka taimake ni ba, bana fatan zuwan wannan ranar. Albashi na ya ishe ni na riƙe matata da 'ya'yana. Kai kake son duniya da har ma kake shirya zama ma a cikinta, kana ƙawata ta. Ni duniyar ma ba a gabana take ba, ban ma san ma da an yi ta ba. Yana gama maganar sai buga hannun kujera ya tashi kawai fita ya bar falo. Hajiya Fatima ta zauna kan kujera, jikinta duk ya biya sanyi, ta kalli Suleiman da ya wani marerece fuska ta ce, me ya haɗa ka da ɗan uwanka? Shin ka ma manta zafin zuciyarsa ne? Ya ce, wallahi mama, babu wani abu, ba wani abu ba ne mai zafi ya hasala shi, kawai dai ina ba shi shawara ne. Kin san dai sauran ɗaukar irin yanayin shi da saurin ɗaukan zafi. Ta ce, ni na rasa ma me yasa ma baka jituwa da shi. Kai ne babba, don Allah ka ci gaba da haƙuri da halinsa, ko bayan raina ku yi zumunci, insha Allah shi ma ya fara ajiye iyali, zuciyarsa za ta sassauta in Allah ya so yarda daga zaran sun an yi auren nan. Ya ce, karki damu mama, insha Allah zan ci gaba da tausar zuciyata a kansa. Hajiya Fatima ta miƙe ta koma kicin. Suleiman shiru yayi yana tunanin abin da ya faru tsakaninsa da Saddam. Girgiza kai kurum yake yi, ransa a matuƙar masifar ɓace. Ana kallon Saddam na yi masa abun da yake so saboda tsabar ƙin gaskiya, a ce ya yi haƙuri shine babba, to babu shakka haƙurinsa ya ƙare, zai ɗauki tsatsauran mataki a kan shi. Babbar magana, zai ɗauki tsatsauran mataki a kan shi. Ne kuma a nan wurin zan dakata, sai mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi.